A cikin ƙungiyar Izala na daga cikin abin da ya jawo mana fitintunu shine manyan malaman sai suna zuwa suna hudda da wasu mutane waɗanda criminals ne, corrupt. To ta wani ɓangare ga wasu yara kuma su Usman Dan Gungu, ba su wuce shekara 25 ba a lokacin, su kuma suna wa'azozi, suna casa duk wata biɗa, duk wani fitsararren suka taso shi ba sa raga mai. To sai in suka koma gefe guda, to ala gabata malam, muna son mu'amala da ku, amma yaran nan ne da ke rashin kunya, wallahi ba ma jin daɗin su. Allah muna son kwanaki motoci muka shirya za mu kawo ƙungiya wajen guda 10, muka ji yaron nan yana ta wa'azuzi, yana ta abin nan, shikenan sai ka ji an zo an ce to an dakatar da ɗan gungun, kuma sai ka ga an kasa gabatarwa da jama'a masu saurare dalili, an kasa gabatar musu da dalili. Bayan kwana biyu sai a ce an kore shi. To me zai biyo baya? Yanzu kaga waɗancan da ke gefe saboda suna ba da kuɗi, kun ga su suka raba ƙungiya. To amma ko mun fahimci haka? To kun ga muna buƙatar wayar da kai.